Na ta ganin mara lahiya wata uwar ɗakin yaro na misalin ƙarfe 2:30 ra'a ta nan. Shikenan mun gaggaisa, na ciya jiki, ta ce ta yi sauƙi, tana zanne, uwar tana zanne, shi wannan yaro yana zanne saman tela. Shikenan sai ina zanne ina kallon ta, sai ɗaya ji ɗaya an ba da, sai ɗaya ji ya bugi tela haka da hannuwa ne, ya ƙara ya bugi tela. Shikenan ina nan da zanne, sai na yi haka na waiwaya, ko kan da mai kai kai, sai ya ɗauko icce babba ya buga baya na, da ya same ni da ya kashe ni. Shikenan sai an ka jawo ni an haka ni wani gida. Shikenan ni ko ina kuka, sai ce ya za a yi mana haka? Na zo ganin Zainab a ce a saka mana da haka, mi an muharin wanga abu da wanda ya ɗauki iccen ya buga. Sai ta uwar ta ce, sai shi malam ya riƙe shi, sai mutanen ka wanda an yi haɗin kai da na san duk wanda ya kwa da na isko ita wani tana hayaƙi ya tashi da wani ɗan kasko haka cikin ɗakin uwarta. Na san an riga an ajiye a cikin duk wanda ya fara zuwa wurin mara lahiya to shine. Ai wallahi wadda ta yi ta za ta yi ta uwarta an ka riƙe shi, wallahi gidan sai ya cika. Aka taya shi can wani gida. Ni kuma sai na bi mijina in ya zo ya zanna ga wuri mutum uku duk sai a wace a bashi nan. In za a zanen suna ba a faɗa mashi, in ɗan ra'ari ba a faɗa mashi, ko zuwa ya sallama ga wuri sai a ƙyale shi. To shi ma a ya ga kawai abin nan, to lalle kuma ga kuma abiya biyu kuma da baya kuma ni biki na yaro na hasadaki ya kai an kada da shi, an ka ce ba a bato ni manya niki.
To sai ga ya ban da lahiya lokacin, to sai matsala ta taso, shine sai na haɗi kwanci ni taso, sai ita kuma inna ta razana.
Sha'anin maita sha'ani ne da ke ci gaba da jawo cece-kuce musamman ga al'ummar ƙasar Hausa, saboda sha'anin kasancewar bai da bagire a addinin Musulunci da mafi yawan al'ummar Hausawa suke a kansa. Haka zalika wannan sha'ani bai a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya wanda za a ce idan mutum an kama shi maye ne za a iya kai shi a wata kotu waya Allah ta shari'ar Musulunci ko kuma ta shari'ar Bature domin yanke masa hukunci, wanda tun kaka da kakanni mutane da dama sukan fada cikin wannan tarko na maita, wanda wasunsu akan kashe su ko kuma a lahantar da su, musamman idan wani ko wata sun zarge su da cewa su mayu ne. Wannan baiwar Allah 'yar shekara 55 tana ɗaya daga cikin waɗannan mutane wadda ta faɗa a cikin wannan tarko da ke a garin Gusau, jihar Zamfara, wanda bayan abun da ya faru ya faru, yanzu haka shekaru 2 kenan tana cikin tashin hankali, musamman na farko yunƙurin kisa da aka yi mata, wanda bayan ta tsira yanzu kuma ta shiga halin ha'ula'i, domin kashi 99 na al'ummar da take hulɗa da su, kai hatta 'yan uwanta da jini ma sun juya mata baya da sauran 'yan uwan mijinta, wanda abun har ya kai ga mijinta shi kai ne dukkanin al'ummar da yake hulɗa da su suma sun juya mashi baya saboda wannan zargi na maita da ake mata, wanda kuma ta bayyana cewa abu guda ne ya taɓa faruwa da maƙotansu lokacin da ta shiga domin diba wata marar lahiya, wanda daga ƙarshe duk abin da ya faru ya faru. A cikin wannan bidiyo ta mana bayani dalla-dalla a kan yadda abun ya faru. Haka zalika mun zanta da yaron da lokacin da abun ya faru gare shi ne ya faru, inda ya bayyana cewa shi kanshi abun da ya faru bai ma san ya faru ba. Haka zalika da ƙarshe mun zanta da shi shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam da ke Gusau, jihar Zamfara, wanda ya bayyana mana irin ƙalubalen da ake sha musamman akan wannan sha'ani na maita a ofishinsu. Ga dai cikakkiyar zantawa da mun kai da wannan dattijuwa tare da wannan yaro a ofishin hukumar kare haƙƙin ɗan adam da ke Gusau, jihar Zamfara.
Mariyatu Abubakar.
Shekarun ki nawa?
55.
A ke yar wacce ƙaramar hukumar mulki ce?
Ƙaramin hukumar Gusau, Zamfara.
A ga ki a wannan ofishi.
Ina zo don a jama haƙƙina, ana man zargin maita.
A ya abun ya kasance?
Na ta ganin mara lahiya wata uwar ɗakin yaro na misalin ƙarfe 2:30 ra'a ta nan. Shikenan mun gaggaisa, na ciya jiki, ta ce ta yi sauƙi, tana zanne, uwar tana zanne, shi wannan yaro yana zanne saman tela. Shikenan sai ina zanne ina kallon ta, sai ɗaya ji ɗaya an ba da, sai ɗaya ji ya bugi tela haka da hannuwa ne, ya ƙara ya bugi tela. Shikenan ina nan da zanne, sai na yi haka na waiwaya, ko kan da mai kai kai, sai ya ɗauko icce babba ya buga baya na, da ya same ni da ya kashe ni. Shikenan sai an ka jawo ni an haka ni wani gida. Shikenan ni ko ina kuka, sai ce ya za a yi mana haka? Na zo ganin Zainab a ce a saka mana da haka, mi an muharin wanga abu. Shikenan sai an haka ni, sai shi mijin ya Zainab din malam muje sai ya ja ni ya kai ni, ya ce mana in yi haƙuri bai da lahiya.
To imani ga zuciya yake. Sai ni imani da haka, nace to na yadda. Wallahi ni tafi ban faɗa mijina, ban faɗa ma yarana ba. Sai da an kai shekara 2 yanzu. Sai na ga in na tahi ga mutane kan da in kawo mata suna zanna kawai misalin biyar. Ina kawo waya ko ƙofar gida haka sai a sheƙa gudu sai a ba gida kam. Ni ban sa abin da aka abin ga ka faru ba. Sai na ce to sai ga labari ya zo mani. Sai ana dan man dan lungu haka, ka san mata ya abu ya samu. Kuma wallahi tun da an kai abin nan su bugo mana kowa su ce mani ki yi haƙuri, wallahi ba ta ba shekara 2 annan uwayen yara gaba wanda ya tahi ko ga waya ba wanda ya kira, kuma ko yanzu na faɗi da ne sun jiya. To ni akan haka nika son a ja mana haƙƙina, a faɗi ga duniya kowa ya jiya, dan ni abin ya isa.
A shi wanda ya zai maki zargin mai taɗin, takamamme a wurin me ya faru?
Wai shi yaron da wanda ya ɗauki iccen ya buga, sai ta uwar ta ce sai shi malam mujahidin ya riƙe shi.
Eh.
Sai mutanen ka wadda an yi haɗin kai da na san duk wanda ya fara da na isko ita wani tana hayaƙi ya tashi da wani ɗan kasko haka cikin ɗakin uwarta. Na san an riga an ajiye a cikin duk wanda ya fara zuwa wurin mara lahiya to shine. Ai wallahi wadda ta yi ta kasa za ta yi ta uwarta an ka riƙe shi, wallahi gidan sai ya cika. Aka taya shi can wani gida, ni kuma sai aka ni kuma wani gida. Sai an ka riƙe hannu, sai shi mara ya ce in yi haƙuri bai da lahiya. Ni kuma sai ni imani da haka. Ni abin da kuma ya mun baƙin ciki, sai ita ba ta ko da waya ta buga mana ce mani Mariya ki yi haƙuri, ba ta yi ba, ba ta aika ba. Hawa na wanda ka bi mu ya rasu, wallahi ko ga ta man gaisuwa ta ce mana ai bari in mata gaisuwa ba.
Dama shi wanda inda an kama ki zargin mara lahiya kin ka je gani?
Ni yarinyar da ta gani tata.
Ba ta da lahiya ne ko?
I, ba ta da lahiya. Dan farko ma da ba ta da lahiya, ciwon ta na farko aka ce mata jini, mijin ya tafi ya faɗi na gidan mun ɗauke ta wallahi ɗiya. Miji na duk abin da ta ce wallahi sai mata. Yaron ɗaki ya duk ta suka komi tsakanin su ma sai Allah. To shi kenan sai ya ce to an ce za a ba da jini, sai ya tafi shi yaron ɗaki na ya ba da jini ƙwace ta na farko. Na biyu kuma ya ta kuma ya ba da kago rayu annan. To wai sai yanzu kuma ga an ga abu wallahi shekara 2 annan.
Su makwabtanki ne ko kuma dai?
A su suna nan kohon ma ne.
Ok, yan uwa ne?
Ita yarinya ita a can shiyan mu yarinyar tasu. Ita a can shiyan mu guda.
To dama su sun san ki irin sani na ƙwarai ne ko koya?
Ni wallahi ƙwarai sun sani.
To dama akwai waɗanda taba zargin cewa kina maita ko kuma ya?
A yanzu dai daga baya din dai abin da ne ka ganin sai in ga ana man lungu lungu. Shi miji na in ya zo ya zanna ga wuri mutum uku duk sai a wace a bashi nan. In za a zanen suna ba a faɗa mashi. In ɗan ra'ari ba a faɗa mashi. Ko zuwa ya sallama ga wuri sai a ƙyale shi, to shi ma abin ya ishe shi. To ni kuma to bari in tafi kan kotu mai adalci a ja mana haƙƙina.
To
duniya yaro yanzu da na faɗi ne ba su ga dama ba abin da an kai. Farko ita uwar ta ce wai a'a, ni ciki tsoron Allah ta ce lalle an yi haka.
To ke akwai wani abu da aka nuna maki kai tsaye wanda ya nuna maki canji?
Wallahi.
A ma'ana ina nuhin al'ummar unguwar taku. Akwai wani abu da sun to kuma ganin cewa su kohon ma ni ke Janyau ta Gabas.
Ina yarinyar su a can tana ari Janyau
Janyau ta Gabas ne. Ok, Janyau ta Gabas ne kuma
yarinyar take ba ita an hakaita.
Ok, to a can Janyau ta Gabas ɗin makwataka ko kai da suwa?
Kohon ma na abin ya faru ai.
Ok, to da
ranar Attanan ƙarfe 2:30 na rana.
Ya faru.
Shekara dai 2 yau yanzu cikin wanga watan ne.
To ke akwai wani sauyi da kin ka gani yanzu ga fuskan mutane akan ki?
Eh, ina gani wallahi. Wallahi ina gani.
Ya aka maki?
A to mutum ya ka zo kana ce mutum ina kwana kau da fuska, ko mutum ya wuce ka kasa kuna gaisuwa da shi sai ya kama hanya ka wadda kana nan zanne sai ya kama hanyar titi yan niya. Shi haka iya ta yana wayan ka, ai haka yana nufin wani abu gare ka, kai ma ka sani.
A shi ko in ce ita wadda an kai zargin kin kama din, wadda akan ta an kama ki zargin maita din. A dama akwai wata alaka ko kuma wani abu da ya shiga tsakanin ku da ita?
A'a, ba mu taɓa faɗa ita ba. Amma ni abin da ka ga da abin da sani haƙa haka, shi wangaran da ya mace zarafi ya ne buga man ici, kuma su uwayen gana shi ba wanda ya ce mana ai ki yi haƙuri shekara 2 fa ko ga waya fa hawa na ya rasu da ka bi mu wallahi ko ga ko gaisuwa haka sai mutum ya ga kawai abin nan to lalle kuma ga kuma abiya biyu kuma da baya kuma ni biki na yaro na hasadaki ya kai an kada da shi an ka ce ba a bato ni manya niki dole haka in ji haƙi na ga hukuma mai adalci.
A to ya daga ƙarshe shi wancan ko in ci waccan wadda mara lahad an ka ce ke kin kama ta, tana nan ko tana ina?
Tana nan. Ni mijin nata ma ni so a gayyato shi jibi in za a dawowa ya zo shi ya riƙa hannu na kai ni wani kuma shi ya ban ɗari ya ce in hau mashin.
Akwai wani kishin kishin da kila wasu 'yan unguku ko sun ka ja
Sun ka jiya i tabbat tun da yanzu nan ne kohon ma ni can man ka taso can a familin gidan mijin nawa gaba ɗai sun abin gangan ko abu aka yi ba a faɗa mana.
Sun kyamace ni, ni labari ya zo maka kunne na sun ni kuma sun kan kana marbi na ta gidan nan wallahi shekara ta biyu annan ni kuma ni ƙyale su.
To an taɓa faɗi miki cewa akwai wani zargi akan wasu can daban baya ga wanga?
Eh, akwai wanda ya ci haka nan, amma wanda ya ji ana abin ganga wani dan dan wana ne, shi ma da ta can wurin bai shi dangin uwa tai, bai shi dangin uba ne, ya ta can wurin ya isko mu da zai aran da ni ɗaya na muka haɗa ƙarfi da mijin nawa an kai hidima nan gida na ma an kai nan bikin. Sai wa mijina ya ce shi yasa in kun ɗauke shi ai ba ɗa ba ne. Ni ce tun da ya taho bai da uwa bai da uba, kuma ni ƙauna uba ne ce, kuma shi kuma uban shi yake aran zumunci ne. Ni ce ban zuwa wace ƙasa ga idanu. Sai an haka mata tashi nan makota, wallahi wallahi wai sai gashi ta samu ciki. Ran nan suna nan shike tana ya dawo sai ya ce mata na baka na sake ki. Ta ce in ta yi ta miƙe ko ta miƙe cikin ga shikenan sai ya sa matsala. Sai ya maza maza ya tafi can ƙofar mani wurin wa mijina, sai ya ce mashi ina ta ina mata shi tsoro. Sai shi wa mijin nawa ya ce in baka iya kawo barawo ba, barawo zai ka zaka saka ɓoye Allah ga ta yi tara gome ka nan mu ka ki mu baka shi dangin baka shi dangin ubanka. Ai wallahi da jina ina ta ƙara shi wallahi yana ce ya ta aralan ya tsere kuma aran nashi ya mutu. Kuma ni shayar da shi wallahi ga nono na da uwa ta rasu. Shi ma in yadda wallahi sai na kawo shi nan ne dan wallahi ba zumunci sai an man wallahi sai ya haɗa abin da ni da kamata ya tsoro.
Daga ƙarshe, a me fatan ki ta wannan ƙungiya?
Ni wa ga hukuma ni ina son gaskiya mai adalci a jama haƙƙi.
Muna godiya.
Sunana Yusuf Wadatau.
Shekarar kana?
26.
Ga ka a wannan ofishi, me ya kawo ka?
Abin da ya kawo ni wani kes ne da an ka yi wanda kusan shekara 2 ya wuce, lokacin bani da lafiya. To inna ta ji ganin yata asibiti ba nan ne gida ba ta da lafiya. To sai ga ya ban da lafiya lokacin, to sai matsala ta taso, shine sai na haɗi kwanci ni taso. Sai ita kuma inna ta razana, da ta razana sai ta tashi sai an ka riƙa ta, sai an ka hitar da ita waje. To bancin haka nan an ma da shekara 2 da kes ɗin. To yanzu sai kes ɗin ya dawo baya, wasu suna magana cewa an ce na ce mata manya, kuma alhali ni ban buɗe baki ni ce mata manya ba, ban buɗe baki ni ce mata wani abu ba, ko ni mata kalami wanda bai da daɗi.
A lokacin rashin lafiyar mece ce ka kai?
Iska. Don ko yanzu kaga rashin lafiyar nan ita ce ta sani da na huwaɗi ni yanki. Ga ta nan ne ma yanzu haka ban warke wajen ya na kai.
To kila lokacin da abin ya faru baka sani ba.
Lokacin da abin ya faru gaskiya ban sani ba, ko ita inna ta sani ban sani ba, dan har gidansu ina shiga da komi dai muna yi.
To wani tabbaci za ka ba mu cewa kai a baka zargin cewa ita mai manya ce?
A'a, wallahi ni ban zargin ta da cewa manya ce. Allah ya sani har cikin zuciyata ban zarginta da cewa manya ce.
Akwai 'yan unguwarku da ke da 'yan uwa da ke mata kallon manya ce, wanda har ya sa mutane da dama sun yanke hulɗa da ita har da 'yan uwa. Wani kira za ka yi gare su na cewa a lokacin abin da ya faru da kai tsakaninka da ita wani abu ne na daban, ba wai a matsala da ta shahi ka bace?
To ina masu kira da cewa duk wasu ta 'yan uwanta da wasu 'yan shiyarsu da wata danginta da wasu nan dai kwamiti da namu, duk wanda ka ce mata manya, to wallahi dai ba manya ba ce, ni dai ban sani ba wallahi. Kuma ni ba a jira bakina ba, kuma ita ma ta faɗi ta ce ban ce mata manya ba da izinin Allah. Kuma duk wanda ya ce mata manya to ta ɗauki mataki. Duk wanda ta jiya garai ya ce mata manya ta ɗauki mataki, insha Allah za a yanke mai hukunci. Amma ni Allah ya sani ban ce mata manya ba, amma kuma ina neman afuwa gare ta da Allah ta yi hankuri da abun da ya faru. Wallahi ni ta sani kuma ta haɗi ga bakinta ban ce mata manya ba, kuma ni ma ban ce ba. Yanzu ga nan na haɗi na ce ban ce mata manya ba, kuma ga ta nan gabanta na haɗi. Amma kuma duk abun da ya faru da Allah in nake hankuri insha Allah.
To muna godiya.
To ya ina godiya ne.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Kwamar Salisu Umar, kuma ni ne coordinator na Human Rights Defenders Zamfara State, ma'ana shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, wanda an kai sani da suna Ɗan Sula Master Janyau.
A wannan baiwa Allah ga ta tazo a da koki a wurinku.
Ka ji abin da ta faɗa da kuma abin da shi yaron da an kai sanadiyya ta aka mata wannan zargi ya faɗa. A matsayinka na shugaba, ya kun ka kalli abun, kuma wani mataki za ku ɗauka?
Dama shi wanga dai al'ada ce ta mutane. Kusan an shayi abu kaɗan sai ka ji an zarga mutum cewa maye. Ko da malaria fever ta kama mutum, sai ka ji an ce maye ya kama shi. Kuma yin haka nan yakan kawo ta da zanne tsaye da rashin zama lafiya da kuma fitintunu masu nauyi, saboda kowane ɓangare dai kowa na da dangi, yana da ɗaya, yana da yan uwa. Ko yanzu nan sai da mun ka kwantar da su yan uwan, saboda kowa baki ne ya ɗau kumfa. So insha Allah muna kira ga ainihin mutanen jiha da mutanen wajen jiha da mutanen wajen ma ƙasa, duk da yake al'adar ainihin ta a nan arewacin Najeriya na a ce mawa na maye, da an ga mutum da wani ɗan abun daudar duniya ko kuma ka tsuha, sai a ce maye ne kai, sai mutane su kama kyamarka. So insha Allah za mu ɗauki matakin da ya dace na jawo hankali da faɗakarwa da wayewa da kuma jan hankali don irin haka ya zama ta rage faruwa a cikin jihar Zamfara in Allah yadda.
Muna godiya.
Alhamdulillah.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.